Nan wajen da zan shiga wani haɗaɗɗen wurin shayi aka bar labari.
Da sunan wajen aka fara Ahbab Tea, sannan kuma rumfa ce mai kyau ta jinka aka gyara ta, ga ganyen shayi kala-kala, ga tukunyar shayi fa tana tafasa, inda kuma ake nuna min kofuna na alfarma. Sannan kuma shi kanshi wajen ga mutane nan suna kallo suna shan shayi, inda kuma gashi nan shugaba ya nuna min ganyayen shayi, ga dai mutanen da na ji ta bakin su.
Wannan gurin ma dai gaskiya ban ma taɓa ganin guri irin na nan ba. Saboda duk sauran shayukan da ake irin wannan mai goruban nan ne, wannan ko dama Arabian shayi ne.
Baka ji sunan ba?
Ahbab, Abun soyuwar kenan.
Ahbab. Kai, akwai flavor da suke da shi ma a Najeriya gaba ɗaya su kaɗai suke kawo shi.
Wane iri ne wannan?
Kai, wannan ɗanɗanon shi ba a magana.
Ahbab Tea abin soyuwa shayi ba shayi abin soyuwa, wannan mai kyau ne gaskiya tsakanin Akwai sauƙi, za ka ga dan 1000 ka 500, 1000 ka sha ka ƙoshi.
Kuma yaya sauƙi? Akwai sauƙi? Ka ƙoshi, hankali kwance.
Inda ka san ina Saudi Arabia wannan shayi.
To za mu sa maka waigi.
A nan Ahbab Tea da gaskiya a nan garin Kaduna, in dai bai zama na farko ba, ina ganin zai zamanto ɗaya daga cikin best.
Muna jin daɗi sosai saboda nan ne wurin da muke zuwa ko da yaushe insha Allah.
Daga ran da na fara zuwa nan Ahbab Tea, sai na ji ayan ba a sha shayin nan ba, ba zaman lafiya.
Duk wanda yake son ya zo ya ɗanɗana wannan shayin, idan kuka zo Club Road a Hamdala kenan, in kuka zo Hamdala Hotel da ke garin Kaduna a Najeriya, akwai kududdufin ninkaya na Turawa, to swimming pool ɗinsu ta Hamdala ɗin nan, to daidai daura da shi, duk wanda ka tambaya Ahbab Tea za ma ka gani da idanka.